Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nigerian, mun dawo muku da wani albishir. Tare tare mun dawo muku da wani albishir wanda ya na jiya. Alhamdulillahi rabbil alamina. ‘Yan uwana Nigerian, wai shin wai kun san wani abun hikima, abin girma da waɗanda sojojin suka yi? Alhamdulillah, za ni gaya muku yau. Wai shin kun san ko da aka yi coup d'État ga, ko da aka yi coup d'État ta Nijar, ashe Faransai sun gini uranium, sun gini uranium da yawa an aji. Kusan uranium ton 50,000 an aji ko da aka yi wannan coup d'État. Ton 50,000, wanda idan aka saida shi zai kamawa sefa miliyar 200 na sefa. Ko da Turawa suka sa CEDEAO ta ruhe hanya, suna son a yi ma waɗannan sojojin baga-baga ne su sassakata a hidda wannan uranium kin. Sannan ba su sani ba sun zagaro zuma da kogo. Suka zaka aka yi, aka yi, suka ɗan ga dai sojojin sun ƙi baya, sai aka ce a buɗe musu hanya. Buɗe hanya ba mu suka so a buɗe ma hanya ba, suna suka so a buɗe musu hanya su hidda uranium kinsu. Tunda a lokacin uranium akwai kamar wannan lokacin na Faransa ne. Amma daga Nijar aka gine shi, namu ne. Idan har ya kai wanga watan da ya mutu na 31 October, da ran nan da an shigo le 1er décembre, wanga wata tun le 1er uranium kin ya zan na Nijar. Suka yi, suka yi, aka ƙi buɗe hanyar Benin, a buɗe hanyar Benin su kwashi uranium kin su hita da shi. Suka buga, suka buga, sojoji suka ce ko alama wannan babu hanya. Ai ba su suka ce a liƙe, ku kuka ce a liƙe, to babu hanyar buɗewa, babu. Suka buga, yanzu maganar da ake uranium na Nijar ne. Wannan sai mu taɓa mu wa'annan sojojin sadirke alƙunutu. Wallahi billahi, malamai ku ci gaba da yin alƙunutu. Alƙunutu ta kai ta sa wasu masu ƙarfi su zama mara ƙarfi, kamar yadda za ku ga example ga Hashim Mas'ud yanzu. Kai da in aka ce Hashim Mas'ud ya ce, to ko kaman sun gani cikin Qur'ani ne. In aka Faransa ta ba su order a ce shugabanni kaza, in aka ce yarka an karanta a Qur'anance ne an aikata. Yanzu gashi ba magana Hashim Mas'ud, ba magana Faransa. Sai mu ce alhamdulillah, alƙunutu tana ga aiki. Wayannan sojoji, wallahi tallahi, alƙunutu ta gwada musu war ƙasar rubuta musu conseil na aka ana ajewa. Aiki alƙunutu ne wallahi. Har yanzu muna so a ƙara alƙunutu nan, saboda alƙunutun ba mu son a barta, a ƙara. Akwai waɗansu nan waɗanda ta sa ba abun da suka yi zama rezo su sosai yawo sai kamfanin tsohon gwamnatin da ta wuce. Ana magana sabuwa, suna magana tsohon gwamnati. Duka wannan aikin alƙunutu ne duka. Dan saboda in ka yi gaskiya ba kai da ga hodi ba, bayan ka ce ga hodi. Ba sai ka haito ka ga yi abin da ka yi ba, a bayan ka ce ga hodi. Yau in za mu ɗauka, mu ɗauki example ga Allah ya ji kan Baba Tanja. Akwai wanda sama da su ga hito shi na kwamantarkin aikin da Baba Tanja ya yi? Ai talakawa na ƙauye su ne ga kwamantarkin aikin da Baba Tanja ya yi. Talakawa waɗanga na ƙauye waɗanda ba san menene waya ba, san menene da su so ba, su ne in ka tara musu micro ga ce maka Allah shi Baba Tanja albarka, shi ya yi musu kaza ƙauye, shi ya yi musu kaza ƙauye. Shi ne muka sani. In ka yi aiki ka zo na bayan ka, talakawa su ne za su tallaka, ba wai kai ga tallakanka ba. Wannan sai hontu a ce ka yi aiki kuma kana talla aikin ka ma sai hontu. Talaka shine kawwa, shine zai hito ya gai. Amma muna gani kullum wasu bayan Allah suna bisa réseaux sociaux dai, wane yayi kaza dai, tsohon shugaban kasa wane ya ce kaza, yayi kaza dai, yayi aiki kaza. Bai kai ku tallata ba, ku bari talaka su waɗi an yi. Tunda mun ga suna tallata na Tanja, waɗanda suka yi zamanin Seyni Kountché, kuma suna yaban Seyni Kountché a lokacin na ana noma ana menene. Baba Tanja da ya saka kuma ana tallan ayyukan shi sosai sosai. Ku bari kuma talaka nan su tallata in kun yi. To da haka muka ce malamai har yanzu a ƙara alƙunutu. Wallahi duk wannan aiki alƙunutu ne. Wallahi duk wanda ka ga ya salfanta, wanda duk bai son ƙasar nan, wallahi alƙunutu salfanta shi na ta kai, ko kuma ta sa ka bar ƙasar, ko kana da wata niyya ga bakin ka, wallahi sai alƙunutu ta salfanta ka. Dan haka muna nema ga malamai su ƙara. Dan wallahi alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, sai mu ce waɗanga sojojin mun imani da Allah idan aka samu shekara 10, dan ba mu ga magana transition ba, magana zancen ma wai ta a dawo démocratie muka yi ba mu yanzu. Tunda mun gane démocratie iskanci ce, démocratie ta Turawa ce, ba tamu bace. Tunda mun ga démocratie ga wanda adda ƙarhi, démocratie ga maida shi mara ƙarhi. Da ƙarhinka da bindigarka, amma démocratie ta sa soja baka da wani hukuncin da zaka iya ɗauka. Amme wai ana démocratie, shugaban ƙasa da kai da ƙasarka, wai démocratie ta sai a ce maka nan za ka bi kuma ka bi can, wai kuma démocratie.
Don haka démocratie, mu ba mu na amur démocratie, mun san ba tamu bace. Kuma muna nema ga waɗannan 'yan ƙasa 'yan Nijar, radda duk Allah Ubangiji ya sa har aka yi maganar zancen dawowa siyasa, to shi za akwai waɗanda aka yi wanga ikon tare da su ciki, su ne za su komowa. Mun yarda da haka. Duk yadda za a yi mun yarda da su, tunda mun ga yadda suka yi. Su da ba démocratie suka sama gaba ba. Démocratie ba abun da ta kai bancin cin mutuncin mu, cin mutunci kawai ga démocratie. Amma yadda 'yan ƙasa mara inci da kai da ƙasar amma baka da inci a démocratie, in kun diba da yanzu da farko, yaushe na ke da démocratie? Duk wani wanda ka gani yana magana akan réseaux sociaux yanzu ne ya fara. Za ka kidaye waɗanda ga yi farko a lokacin démocratie, kidayayyi ne waɗanda ga yi su wa'yan ga maganganu akan réseaux sociaux. Kenan mu yanzu ne mun ka san akwai démocratie, tunda yanzu aka bari talaka ya hito ya bada conseil ga gwamnati abin da yake buƙata, abin da ga damuwa talaka ya hito ya faɗi a gidan radiyo daban-daban na ƙasar, gidan talabijin a saurare shi. An aje ma talakawa gidan rediyo su yi faɗi kukansu a saurara. Yanzu muka san akwai démocratie, ba farko ba. A yanzu muka gani wanda bai son gwamnati ya hito ya magana a réseaux sociaux a ji shi kuma a idon duniya. Amma a farko baka isa ba. Wa'annan masu yawon kamfanyin nan, idan aka ce ga wani can yayi magana kaza bisa ga kan tsohon gwamnati, sun isa su tallabe shi, ba sai inda sun kai da shi ba. Don haka mu yanzu muka sa ana démocratie. Salamu alaikum.